Amma ka zo ka kalli wai Tinubu a masallaci, saboda rashin tsoron Allah, malamai wai su ringa janyo ayar wai adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum. Wai su Tinubu ne a wurin, da Tinubu da Ganduje da su waye, wai su ne wa ulul amri minkum, wa ulul shayaɗini minkum kenan. Wai dukiyar ƙasa, in ka ce ba za a bayan ƙasa tallafi ba, uban me za a yi da ita? Tinubu ne yake buƙatar ya amfana da dukiyar ƙasa ya siyan motar biliyan 2, amma shi talaka bai buƙata? Shugaban majalisar tsofaffi, ya sunan shi, Akpabio, shi ne yake buƙatar a bashi kuɗi naira biliyan 3 a wata 4 ya siya kayan sawa, ya siya kafet, ya gyara ɗakin shi, ya siya wani abu da zai siya, ko kuwa talakan da yake neman abin da zai ci? Shugaban majalisar wakilai Abbas Tajuddin shi ke buƙatar kuɗin da za a bashi biliyan 3 ya siya kayan sawa, ya siya furnitures, ko kuwa talakan da zai ci abin da zai nema abin da zai ci? Saboda Allah a ji tsoron Allah. Wai malamai su ce wai a'a, ai tattalin arziki, me yasa su basu wahala ba sai talakawan ke wahala? Me yasa? A tarihi an tabbatar cewa lokacin Sayyidina Umar yana halifa, yakan ɗauki hatsi a kafaɗar shi ya ringa zagayawa. Wataran ya zo wani gida ya sallama, ya ji suna jin yunwa, ya ɗauki hatsin ya bayar, ba su san shi ba ne. Bayan ya fita ya ƙara tsayawa ya ji me za su ce. Maman take cewa, to gashi hatsi aka bamu, yanzu ku yi haƙuri, kada na ta goga dutsen niƙa in niƙa alkaman nan na hana maƙota bacci. Ku yi haƙuri, bari in ɗauka in je can wajen gari inda ba mutane na niƙa na dawo da shi. Wufi ya dawo gidan yana kuka. Ya ce, ki yi haƙuri, wallahi kin min gyaran da Allah ne kaɗai zai iya taimako na na san wannan gyaran. Ya anshi alkamar, ya koma cikin gari, ya anso niƙaƙƙa, ya anso daƙiƙ garin, ya anso mata da nama da kaza da kaza ya kawo mata. Wannan su ne shugabanni. Amma ka zo ka kalli wai Tinubu a masallaci, saboda rashin tsoron Allah, malamai wai su ringa janyo ayar wai adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum. Wai su Tinubu ne a wurin, da Tinubu da Ganduje da su waye, wai su ne wa ulul amri minkum, wa ulul shayaɗini minkum kenan. Ba ta inda Tinubu ya haɗu da maganar addinin Allah na shugabanci ko ma na demokaradiyyar ma bai ba inda ya haɗu da su. A zaliman mutane, in an baku ba za ku faɗi gaskiya ba, in an baku za ku danna gaskiya. Mutane na kwana da yunwa, suna mutuwa da yunwa. An yi ƙarin albashi 70,000, malamai an fito ana ta cara ana guda kaman zabiyoyi. Gwamnati ta kyauta 70,000. Yanzu in aka ba mutum, ɗazun nan muka gama magana, ɗazu ɗazun nan muka magana da wani direba na, yayana ne kuma direba na, ɗazun nan muke magana da shi. Nake ce mishi yanzu ƙarin albashin da aka ce an yi, ƙaddara ma 200,000 aka bashi, inda yake aiki 500 dai ba za ta kai shi ba. To ƙaddara 500 ta kai shi ta dawo da shi, ƙaddara ya ci abincin 500, 1,000 kenan ko? A matsayin shi na mai tuƙi, aƙalla kullum ana buƙatar shi. Akwai mai aikin da ba sai ya je ba, amma wanda ke tuƙi dole sai ya je, dan za a san ya zo ko bai zo ba. Kaga a wata wata gaba ɗaya kwana 30, ƙila kwana 5 a ce ba zai je ba, ƙaddara kwana 25 ya je, 25,000. A 25,000 ɗin nan nawa zai ci abincin iyalin shi? Komin yanda ka kai, ba ka da mata da yawa, ba ka da 'ya'ya da yawa, za ka dai ci tiya ɗaya da safe da rana da yamma ko? Tiyan shinkafa ya Hausa nawa ne? 4,000 ne mafi arha. To a wata kana magana tiya nawa? Tiya 30. Ko za a ce ba za ka ci abinci ba ne? Ko za a ce wai kai saboda kai kana ƙaramin ma'aikaci ba za ka yi aure ba? Ko za a ce ba za ka haifi ɗa ko ɗaya ko biyu ko uku ba? Kai ba haihuwa ka aka yi ba? Ai kana so ka haihu kai ma. To aƙalla wannan a talauce ka ci tiya ɗaya. 40,000 da dubu huɗu huɗu sau 10 nawa? 40,000. In ka yi lissafi sau uku, 120,000. In ka haɗa da kuɗin zuwan shi aiki, 165,000. 35,000 ɗin nan ta kai, saboda Allah, Ita ce za a siya gas ko gawayi, a siya sabulu, a siya omo, a siya kayan miya, a siya manja, a siya man gyaɗa. In an ma yi watan lafiya kenan.